Shi tsarin biyan bashi na Airtel yanda yake, da farko za ka maida, misali mutum ya ci bashin ₦500, bayan ya cinye yana so ya biya. So kai kuma yadda aka mai, da farko za ka ba shi lambobin abun nan, ka ji su, lambobin Chop Life, su ne *644 ko *644, zai danna su. Ina alaikum salam, zai danna su. So in farkon zuwan shi ne, kaga already za su, idan farkon zuwan shi ne, za su ce mai "You have successfully wane ne wane ne Chop Life." Idan kuma dama yana kai kamar ni yanzu yadda suka nuna mun, so shi kenan dama. Idan bai ci rancen ba a lokacin, sai ya je sai ya ci rancen. Kaga tunda yanzu kaga yana kan Airtel Chop Life, sai ya je sai ya ci rancen. Yanzu misali bari mu ci rance. Bari mu ci rance na, bari mu ci ₦100. So kaga yanzu kaga gashi kamar yadda aka gani, kaga sun bani rance na ₦100. Sun ba rance ₦100, amma ba ₦100 za su sa ba shi rancen Airtel. Ga ₦100 nan ta ainihin bashin da suka bani, ga kuma loan balance ya nan 115, ma'ana zan biya su, kaga zan biya 115. So idan yanzu na cinye su, sai na zo sai na ce ka biya mun. So abin da za ka yi, sai ka bani wannan code ɗin na Chop Life, su ne *644#, sai in danna, sai in koma Chop Life. So kai kuma idan na ce ma na koma, kuma na gaya ma exactly minus nawa ne a kan line, ko na ma screenshot, kaga yanzu mutum ba zai ce ma 100 ake bin shi ba, sai dai ce ma 115 ake bin shi. So kai kuma idan ka tashi, sai ka sa mai kati ta ko ta bankin ka ko ma ta ina ne. Yanzu misali bari mu sa kati. Bari mu sa kati ta, okay, sorry, na yi amfani da SIM 2. So za mu shiga buy airtime. Za mu shiga number 3, tunda ba na MTN ba ne, sai mu saka number wayan da aka ci bashin. Number wayan line da aka ci wa bashin. So ga ta nan yanzu na saka. So yanzu a tambaye ni amount na nawa zan siya. So kaga tunda 115 ake bi na, na ga dama in iya sa 120, na ƙara ₦5 kenan misali. So sai in danna. Sai in danna. Yanzu za su tambaye ni PIN, gashi nan zan sa wa Airtel waye waye 120. Sai in danna PIN ɗina na banki. Zan iya siyan katin ko ta wanne banki, ko ta Opay, ko ma ta menene. Gashi to yanzu na riga na siyi kati. So yanzu idan na je ne checking balance, zan ga ₦100 ta tana nan, waccan ta bashin kenan. So amma wajen checking balance, zan yi checking balance ne irin checking balance ɗin da ake da MoMo na wannan. Zan yi na MTN Chop Life, ma'ana zan amfani da *123*1#, sai in danna. So yanzu ina dannawa, ina dannawa, gashi nan ga account ɗina nan 105, 100 ta ainihin bashin da na ci, biyar kuma ta ₦5 ɗin nan da na ƙara akan ₦120. So ga bonus nan sun bani na ₦360, gashi nan a ƙasa, ba wannan naira 12n ba, gashi nan. Data kuma ga 235 nan sun bani. Shine abin da mutum zai samu, duk ₦100 zai samu 300. Kaga ana bin mutum 500 zai samu 1,500. Ana bin shi 1,000 ka masa zai samu 3,000. Ko nawa ne zai samu. Wannan naira 12n ba ruwanku da ita, ta bonus ɗin last ne da na yi. So wannan 360 ɗin su ne bonus ɗin na yanzu da na yi. Ga kuma data nan ita kuma 235. Kuma shi wannan baya expire. Shi wannan baya expire, baya expire. So na gode, duk mai tambaya zai iya tuntuɓa ta kai tsaye.